Barkanku da zuwa, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, AMD TV Hausa. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, ta yadda za mu sake samun damar sanar da ku sababbin ayyukan namu da zarar mun ɗora. Hakika Naziru Sarkin Waƙa ya saki wata sabuwar waƙa tashi yayin da ta girgiza 'yan jam'iyyar APC da kuma NNPP. Naziru Sarkin Waƙa ya saki wata sabuwar waƙa tashi mai taken "Sai Mun Ba Su Wuta", yayin da wannan sabuwar waƙa tashi ta yamutsa hazo, inda ko'ina da ko'ina ta haddasa cece kuce tsakanin al'umma, tsakanin mutane 'yan siyasa da kuma waɗanda siyasar ma bata dame su ba, domin kuwa maganar ƙasa yake yi a cikin waƙar. Kin ga kuwa ta shafi kowa da kowa waƙar. Yayin da yake yin waƙar yana nuni a bisa cewa mu 'yan Najeriya mu fi buɗe idonmu kuma san me muke yi, domin kuwa 'yan siyasar nan sun daɗe suna gwara kanmu, yayin da kuma idan sun gwara kan namu, idan kakan mulki ya zagayo muke manta da duk irin abin da aka yi mana a baya, mu sake rikida mu zaɓi waɗanda dai muka zaɓa a jiya. Yayin da Naziru ya fito da wannan waƙa tashi mai taken "Wayo ni wayo kaina wayo ƙasar gado na", yake nuni a bisa cewa lalle fa 'yan siyasan nan suna mana abubuwa da dama kuma ba ma dubawa, muna kau da kai a matsayinmu na talaka, kuma waɗanda suke mulka muke ƙara ba su gudunmuwa, suna ƙara yin abin da suke so. To fa ga dama ta zo, wato damar ita ce kuwa Atiku Abubakar. Atiku Abubakar shi kaɗai ne zaɓinmu, yayin da waƙar take nuni a bisa cewa duk wanda za mu ƙara zaɓa ya yi mun gani kuma mun san abin da ya yi mana a baya, kuma ba za mu manta da irin abubuwan da suka yi mana ba. To in dai ba za mu manta da irin abubuwan da suka yi mana ɗin ba, to ga fa Atiku Abubakar gaskiya ta fito, yayin da shi bai yi shugaban ƙasa ba kuma bai riƙe wani babban mulki ba wanda za mu gane aibinsa, ballantana har mu fito mu faɗa mu ce bai mana ba. Kuma waɗancan waɗanda muke gani duk ungulu ce ta koma gidanta na tsamiya, yayin da idan mulki ya dawo sai wannan mutumin da yake cikin wancan jam'iyyar sai ya dawo su haɗe da wannan mutumin da yake cikin wancan jam'iyyar, wanda hine ne ya mulki a hekaran jiya waccan ya ba mu wahala, sannan wanda ya mulki kuma a jiya ya faɗi, to sai ya dawo su haɗe da wanda ya faɗi hekaran jiya, yayin da za su haɗe su tada wata sabuwar jam'iyyar, domin kuwa ai ana ganin cewa mun manta da irin cutar da wancan na hekaran jiya ya mana. Tunda mun manta, to bari tun daga na yau shine ba mu manta ba, wanda shi ne ya cuce mu a wannan karan, to tun daga na yau sai su je su haɗe da na shekaran jiyan, domin kuwa ya danne irin cutar da na yau ya yi mana, kuma bayan hima na shekaran jiyan macuci ne. To ganin haka ne da irin yanayin da muke fama da yi a wannan ƙasa tamu Najeriya ya sa Naziru ya zo ya mana wannan waƙa tamu ya mun ba su wuta. Wato sai an ba waɗancan waɗanda suka ba mu wuta, mu ma kamar yana nufin kenan mu ma sai mun rama. To don haka idan mun ɗau shawarar Naziru Sarkin Waƙa, za mu iya fitowa mu rama ko kuma za mu iya barin su su ci bilis. Wanda gwanin nahihi ma wanda yake tallatawa idan muka ga bai cancanta ba za mu iya haƙuri mu ƙyale su. To wannan dai kenan waƙa ce daga bakin Naziru Sarkin Waƙa, wacce kuma ta zama waƙa da ta yi popular, yanzu ake sauraro kuma ake ji a wannan yanayi da muke ciki wanda kakar siyasa ta taso. Sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, MDTV Hausa. Ku ci gaba da yi mana liking, sannan ku ci gaba da yi mana comment, ta yadda za mu sake samun damar sanar da ku irin abubuwan da jama'a suke tattaunawa akan wannan waƙa ta Naziru Sarkin Waƙa, da kuma irin kalubalen da zai fuskanta na dangane da yin ta wajen makiya waɗanda ba sa son ɓangaren da ya waƙi, da kuma wajen masoya irin yabon da zai sha ta sanadin wannan waƙa da yi ta Atiku Abubakar. Sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Mun gode.